Nauyi na dole ya je, to bai da hankali. Dan zai iya yana cikin sallar ma ya fitsari tunda bai da hankali. Zai iya yana cikin sallar ma ya yi magana tunda bai da hankali. Wala kafirin, haka shi ma kafiri. Ana samun mutum ya haukace saboda shafan aljani. Duk wanda ya haukace saboda shafan aljani ba sallah akan shi. Marfu anhu alqalam. Kuma ko da ya farka daga haukarsa, a ce wani ya shekara 20 yana mahaukaci, daga baya ya dawo, to ba za a ce rama sallah ba. Me yasa ba za a ce mahaukaci rama sallah ba? Li'anna lam tajib alaihi, saboda bata zama wajibi a kansa ba a lokacin. Da a ce lokacin da yake da haukar ya yi ta yin sallah, to kun san me yasa ba za a karɓi sallar ba? Ba hankali, sannan niyya ma babu. Yaushe wani mahaukaci zai wani niyyar sallah? Ko da ma ya yi niyyar, tunda mahaukaci ne ba ta yi ba. Haka shi ma kafiri idan ya yi sallah ba ta yi ba sallar, saboda sallah ibada ne, ibada kuma ba ta inganta ba daga kafiri sai in ya musulunta. Dole sai in ya musulunta. Wani zai ce, to malam, ga kafiri ya ba da sadaka, kafiri ya raba kujerun Makka, kafiri ya ba da kuɗi ya gina masallaci, kafiri ya taimaki marayu, ya gina gidan marayu, kafiri ne. Iya abin da zai yi ya yi shi ne a duniya, amma laisa lahum fil akhirati min khalaq, ba su da rabo a lahira. Ka san me? Kalmar shahada nan da bai yi ba. Sai dai a duniya kawai Allah ya mai sakayya a duniya, ya ta bashi wasu abubuwa, ya taimake shi a kasuwancinsa, ya taimake shi a kan wani abu, amma ba lada. Da haka in dai arni yayi wani abu, Allah bai zai karɓa ba. In ya zo ya yi sallah fa, za mu ce eh, ya yi sallah. To tunda akwai kalmar shahada a cikin sallah, za mu ce musulmi ne. Amma fa zuciyar fa, wannan kuma tsakaninsa da Allah ne shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala. Taif, insha Allah sati mai zuwa za mu tashi akan hukuncin umartan yaro ya yi sallah daga shekara nawa. Shine malam ya ce wa yi umaru biha saghirun li sab'in. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuban harshe ina neman afuwar Allah ta'ala. Wa bihadhal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yana tambaya cewa don Allah a ƙara mana bayani akan raka'atanil fajri, raka'a nawa ce, sannan yaya karatunta. Raka'atanil fajri ita ce raka'o'i guda biyu da ake kafin sallah asubahi, ko a masallaci ko a gida. Kuma ana karanta Fatiha kaɗai ne a ciki kaɗai. Ana yin ta da wurwuri kamar yadda ya zo a riwaya, an ce babu sallar da annabi yake gama ta da wuri irin rakatan alfajiri, saboda ya yi ƙiyamun laili ya daɗe a tsaye, kuma yanzu yana ƙoƙarin zai shiga sallah asubahi. A wata riwaya ana iya karanta wasu surorin da wasu ayoyi da aka ambata, ko kuliya a raka'a ta farko bayan Fatiha, da kuma qul huwallahu a raka'a ta biyu bayan Fatiha, da kuma wasu ayoyi. Tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, raka'atan alfajiri ta fi duniya da abin da ke cikinta. Ma'ana da ka rasa wannan raka'a biyu ta kafin asubahi, to gwanda kai losing duniya duk abin da ka mallaka na duniya gaba ɗaya. Idan har wani zai iya mallakan duniya shi shi kadai, to gwanda ka rasa duniya da abin da ke ciki, shi ya fi maka alheri. Babbar raka'a ce guda biyu masu muhimmanci, kar a yi wasa da su. An ce ko tafiya annabi ya yi baya na filfili, amma yana yin raka'atan alfajiri sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa ladananmu na wannan masallaci da iyalinsa ba ta da lafiya, an kai ta asibiti an ɗan mata aiki, Allah ya ba ta lafiya. Sannan kuma mahaifiyarsa ba ta da lafiya, duk dai mutum ɗaya ne. Muna fatan Allah ya taƙaita wannan ibtila'i da jarrabawa, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Wannan ya ce Allah ya tsare ka da zuri'arka, ya datar da ku da kyakkyawan rabo cikin arziki da yake raba wa duniya da lahira. Allah ya ba mu dacewa duka. Ya ce malam, na kasance idan zan yi tsarkin fitsari Ina wanke gabana ne kawai, idan kuma maziyi ne sai na wanke gabana tare da marena. Amma kwanan nan ina ta kokwanto, ina ga kamar ba daidai nake yi ba. Don Allah malam a yi min bayani, a daidai nake ko kuskure? Ka yi tsarki duka dai tsarkin ya yi. Fitsari ana wankewa duka har da marena idan fitsarin ya taɓa, ko kuma don kewayewa gudun kada wataƙila ko fitsari ya fallatsa a jikinsu sai a wanke su gaba ɗaya. Amma idan iya gurin da fitsarin ne ya zo ya fita ka wanke ko a fitsarin ba laifi ba ne. Daman shi kuma mazi idan an yi shi ana wanke gaba ne kawai. Da haka daidai ka yi, ba kuskure kai ba, sai dai in ka bar marenanka baka wanke tare da su ba alhali kuma fitsari ya taɓa su kai kuskure. Dan gudun saɓani sai ka rinka wankewa gaba ɗaya idan ka zo fitsarin in kana shakka. Ya halatta ana huɗuba idan aka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ce sallallahu alaihi wasallam? A'a, sai dai mutum ya faɗa a zuciyarsa, dan ba a yin magana idan ana huɗuba. Ba a magana idan ana huɗuba, sai dai a faɗa a zuciya. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Ina neman menene? To, wai ya manta ya yi sallar juma'a yana da janaba. To malam ya za a yi kenan? Sallar ka ba ta yi ba. Duk wanda ya sallah da janaba a jikinsa ba ta yi ba. Wannan wace irin rafkana ne haka, sallar juma'a guda ranar juma'a akwai janaba a jikin ka fita, ko da yake yana iya faruwa, yanayi ne yana iya sawa. Da haka za ka sake azahar ne, za ka sake azahar ne. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan sallama irin ta addinin musulunci, muna neman 'yan uwa musulmi da su taimaka mana da addu'a kan a wannan masallaci mai albarka bisa larura da ta samu 'yar uwarmu a shekarar ta 8. Ciwon yana kaiwa yana komowa, ciwo ne na shafan aljani, har ya kasance yana taɓa mata ibadarta. Ya yi bayani wani abu da take wadda bai kamata ba, bai dace ba. Daga baya sun gane dai shafan aljanu ne. Don haka muke neman addu'ar 'yan uwa musulmi, Allah ya raba ta da wannan matsalar. Ya Allah ka ba ta lafiya, Allah ka warkar da ita, Allah Ubangiji ya sa wannan ciwo ya zama kafara gare ta. Ku yawaita umartan mata da yin azkar, da yawaita yin addu'o'i da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, don suna da rauni da yawan su shaidanu suna shiga jikinsu da wuri. A taimaka da addu'a dangane da yanayi da ake ciki na matsaloli da tsada da kuma rashin tsaro. Kwanan nan ana nunawa cewa mutanen Katsina wasu sun je ɗaurin sun je aure, mata da amarya, an kame su gaba ɗaya, an kai su daji, suna hannu, suna cikin wani yanayi, suna da yawa, wajen mutum ko 60 ake cewa ko nawa ne da sauransu, 53. To Allah dai sauƙi, dukan yayi yawa, Allah ya sauƙi. Najeriya ce dai ake irin waɗannan abubuwa a sunan wanda hankali ma bai zai ɗauka ba. Abubuwan namu kullum daɗa lalacewa suke ta yi, kullum daɗa lalacewa suke ta yi. Ba mu da abincin da za mu ci wadatacce, a yunwa ta tunkaro mutane, yunwa ta tunkaro mutane. Kamar yadda masana suke ta yin bayani, ƙasa babu abinci, shi yasa abinci yake ta tsada. Ba wai babu shi kaɗai ba, in an samu ɗin kuma wasu ne suke zuwa su saye shi. Yanzu ɗan Indiya ko ɗan China ko ɗan ƙasa kaza ko bature ko da ba bature ba yana iya zuwa ya zo ƙasar nan da dalolin kuɗinsa, tunda dala tana tsada, sai ya zo ya canjar da ita, ya shiga kasuwanninmu. Duk manyan kasuwanninmu da kuka sani ana sai da abinci, wallahi zuwa ake ana tattare su tirela-tirela, ana warwaso, ana sacewa. Yanzu gero yau naira 60,000 da wani abu, buhun gero, wanda inda za ku iya tuna a azumin baya gero baya wuce 8,000, 9,000, sai ka gama Wani attajiri ya kawo gero buhu 20 masallaci. To wannan na tabbatar muku sai ya yi affecting ibadar da za ku yi, azumin da za ku yi. Naira 60,000 da wani abu gero. Shinkafa ta tsallaka 70,000, tana neman 75, 80 ta waje. Ta gida 60,000 da wani abu tana neman 70. Komi yana yin tsada. To abin da ke faruwa shine abin zahiri ne, ko dai gwamnati ta tsaya ta gyara in ta ga dama, ko kuma bata gyara ba ta halakar da talakawanta. Ya kamata gwamnatin Najeriya ta dakatar da ɗiban abinci ana fidda shi waje, a kafa doka, a sa tsaro, inda kwastam suke bin mai ɗauko shinkafa daga waje da bindiga, mai ɗauko taliya daga waje da bindiga. To shi ma yanzu wanda yake yin tirela tirela yana fidda masara, yana fidda dawa, yana fidda shinkafa, yana fidda, ko da ke ba shinkafa ba, yana fidda gero, ya kamata a dakatar da su. Yanzu ɗan Indiya ko ɗan China fa, har 'yan China fa suna harkar Dawanau yanzu. Da duk wata jiha da suka san suna samun kayan abinci, saboda sun samu ƙasar da ba ta da tsari, ba ta da tsari. Kai ka isa ka je ƙasar su kai musu wannan? Wallahi ba ka isa ba. To 'yan kasuwar mu kuma sun zama dillalansu. Sai bature ya zo ya baka biliyan kaza, ya ce ka haɗa mai gero tirela 100 kaza, ka ci, ka ci, ka ci, ka ci riba, ka haɗa masa masara, ka haɗa masa kaza, ka haɗa masa kaza. Kai kana murna kana samun kuɗi, kuma kana sai da abincin ƙasar ka kana fidda shi waje. Mu an hana mu mu shigo da shi, namu kuma an sake shi yana fita. Ba dole yunwa ta sauka ƙasa ba? Yanzu turawan nan su suke zuwa suke hayan manya-manyan sto-sto na gwamnati, yanda rumbun abinci, rumbun abinci, sai bature, turawa sai su je su haya, su yi ta siya abincin namu, maimakon gwamnati ta siya ta tara ta ajiye saboda gudun yunwa. To yanzu turawan ne suke hayan su, wanda kuma ba su haya ba beraye ne da gafiyoyi suke yawo a ciki. Ba dole yunwa ta same mu ba? Tsada shi yasa za ka yi ta zuwa kasuwa, shinkafa yanzu neman 3,000 take kwano ɗaya. To ta ma haura. Kullum abin karuwa yake, ba ma iya sarrafa komai. To ga ba tsaro, ana bin mu, mun je ɗaurin aure ko mun je ɗauko amarya an sace mu, an kai mu daji, kuma sai mun ba da kuɗi. Talakan da bai da masarar da zai ci, an kai shi daji an ce sai ya ba da miliyan kaza. Kuma fa yana da gwamnansa da jiniyarsa da komai, da sojoji da 'yan sanda a ƙasa da komai. Babu. Rayuwa ta zama abin da ta zama, abin da za a ci ya gagari mutane. Mutane yanzu tuntunin sun daina cin abinci sau uku, tuntunin sau biyu ma wallahi wani baya ci, wani wallahi sau ɗaya yake ci, ya ƙarasa da rake da gujiya da gyaɗar yamma, da ita zai ƙarasa. Idan ka zo abin da ya shafi harkar canji da dala, dole dala ta yi ƙaranci a Najeriya, ya ku 'yan Najeriya. Dole dala ta yi ƙaranci. Kuma malaman economics suna faɗa, duk lokacin da abu ya yi ƙaranci dole ya tsada. Dala ba za ta daina yin tsada ba in dai ba a gyara abin da ake ba. Kuma ina shaida muku, wato dalolin nan namu, duk dalar da kuke je ana neman ta, duk tana nan a Najeriya, tana nan cikin gidajen masu kuɗi da masu mulki da 'yan siyasa. Sayanta suke yi sai su ajiye su ɓoye, da wasu daga cikin 'yan kasuwa su ma su saye ta su ɓoye. Gwanda ma ɗan kasuwa shi in ya siya duk tsiya, in ya ci riba zai iya sake ta. Abin da ke faruwa shine malam, mu dai dalar nan ba tamu bace, ta Amerika ce. To idan aka kawo ta, duk wanda ya saci kuɗi a ƙasar nan malam, da 'yan canjin nan namu, wasu daga cikinsu da su ake haɗa baki. Idan mutum ya saci biliyoyin kuɗi sai ya tura musu ko ya tura masa saƙo, ya ishe muku 'yan canji, kuma kuna ba da gudunmowa wajen jefa mutane cikin tsananin da suke ciki. Sai kun yi magana wa ƙungiyarku, ku ji tsoron Allah, ku taimaki bayan Allah a cikin masifan nan da ake ciki. Mutum ɗaya zai je saci kuɗin jiharsa biliyan kaza, sai ya buga wani ɗan canji, ko yaro ko babba, sai ya tura masa ta akawun ɗinsa, sai ya ce a ban dala. Ba sa ajiye naira, daloli suke ajiyewa a gida. In aka ba shi akwati akwati, Ghana must go, Ghana must go ake ɗaukan daloli. Sai a kawo mutum a cikin mota ya rufe, ya ɗebe ta, ya ce kuɗi biliyan kaza na jiharsa ko na local government ɗinsa ko na federal government, ma'aikatar da yake ko ministan da yake ko kaza, ya ɗauke ta ya ɓoye ta. Dala Naira miliyan kaza, dala miliyan kaza ya ajiye, wancan ma ya saya ya ɓoye ya ajiye, wancan ma ya saya ya ɓoye ya ajiye. Ba dole sai ka kaɗan ba. Kuma abin tausayi, wani ma ɗan canjin ma ba wani abin kirki zai samu ba, ɗan abin da zai bi naira 1 ne ko kwabo 1 ko kwabo kaza da sauransu. Da haka in sun sato suna da wanda za su canja musu. Ƙaramin yaro bai kai ya kayawa ba, za ga an sa masa biliyan kaza. Wannan ta sa sai kaga wasu 'yan canjin har suke faɗawa cikin masifa, sai bayan an gama gwamnatin ko an zo ana bincike sai ga an kama ɗan canji kaza, an kama ɗan canji kaza. Daga baya sai a zo ana cewa ai ana tuhumar sai yana taimakon Boko Haram ko na a'a, dubawa aka yi akawun ɗinsa, an tura masa naira biliyan kaza daga asusun gwamnati na jihar kaza, sai a kama shi a bincike shi a ina mai kai da wannan kuɗin kuma ya tura ma. Su wanda suka saci kuɗin suna da wayo, in sun zo ba za su tura musu da personal account ɗinsu ba, ko su tura da wani account ɗin ko kuma su tura account ɗin gwamnati da sunan kamar an yi aikin wani abu ne. Da haka kai kuma sai a zo a barka ka faɗa ciki. Har yanzu muna da 'yan uwanmu 'yan canji da suke ɗaɗɗaure, gwamnati bata suke su ba, sun karye, an karya su, an wulakantar da iyalansu da sauransu. Kai kuma ba wani abin kirki ka ci ba, amma ka ci ɗin ka taimaka wa ɓarawo ya yi sata kuma ka buɗe masa ƙofar da za ka canja masa. Shine abin da ke faruwa. Amma wannan bayanin da na yi in ba haka ba ne, a samu wani ya zo ya bayani ya ce ba haka ba ne. Duk wanda ya saci kuɗi a ƙasan nan, ina maimaitawa, duk wanda ya saci kuɗi a ƙasan nan in yana so ya ajiye kuɗin to dala ike siya ya ajiye ta. Wallahi yau ɗin nan wani jami'i yake kira na Abuja, wani babban mutum ne ɗan siyasa, ya ce malam haddani, ya ce ko ni yanzu ina da kuɗi ita zan saya in ajiye, kuma ya ce duk muna da su, ya ce duk manyan nan suna da daloli a gidajensu, duk manya-manyan nan galibinsu, ƙalla ka ga wanda bai da dala a ajiye, dala miliyan kaza, dala dubu kaza, dala kaza, dala kaza. To duk sun ɗebe dalolin sun ɓoye. Ina wannan bayanin ne don mu gane cewa idan gwamnati tana da laifi, mu ɗin ma muna da namu laifi. Sannan ita dalar nan da ake ba da ita a Najeriya fa, yanzu akwai wani kamfani fa da yake ba da farashin dala fa, ba a ma san waye kamfanin ba, ba a san su waye masu kamfanin ba. Su 'yan canjin sun fi ni sani. Kawai cikin dare ƙarfe 3 wannan kamfanin kawai zai sako sai ya ce ba ni sunan shi, sai ya ce yau dala kaza ce, haka kawai a iska. Da haka gobe kawai kasuwa sai ta tashi akan kaza. Waye wannan? Wallahi ba san shi ba, ba sai na faɗi sunan kamfanin ba, yana nan a intanet kawai yake detecting, yake faɗan kuɗin dala. Haka fa suke sarrafa mu yadda suka ga dama. Kawai sai dai ka ji kasuwar kaza ta ɗauka, kasuwar kaza ta ɗauka. Mai dala ba zai baka yanzu, ba zai baka ba wani ɗan canji da zaka ce ga kuɗi zaka canja, sai ce tsaya sai na yi waya, sai na jiya take. Su ma gaya musu ake. Haka kawai ake yawo a cikin iska, ba tsari. Ita kanta gwamnatin wani lokacin fa tana ba da farashi ne dangane da bakar kasuwa, black market na sai da dala, nawa suke sayarwa, sai ita kuma ta duba nawa za ta sai ga tana karawa. Yan kasuwa suna karawa, su kuma in sun riƙe kuɗin, in sun ga dama, yan canji suna da dama su riƙe kuɗin nan gaba ɗaya su ce dalar nan yau kaza ne. Ga misali ɗaya, kwanan nan an yi yajin aikin sai da dalar ko sai da kuɗi, hada-hadar kuɗi, rana ɗaya ne aka yi a tsakanin kasuwar canji ta nan Kano da ta Abuja. Wallahi malam, masana suna cewa duk duniya sai da ta motsu akan wannan. Ka duba duk duniya tsakanin Kano da Abuja kawai, duk duniya sai da canjin duniya ya motsi, sai da dala ta karye a America, sai da ta karye a Faransa, ta karye a China, ta karye a kaza, saboda kawai 'yan canjin nan Kano kawai da na Abuja sun haɗa kai sun riƙe, an yi wani abu an riƙe, an ce ba za a yi canjin ba misali. To kaga ashe akwai hanyar da za a iya gyarawa idan ana so a gyara. Iya nan fa kawai, iya Kano da wannan da sauran, ban ce muku sauran manya-manyan jihohi ba. To haka abin yake faruwa. Yanzu masu zuwa su sayi kayan abinci ɗin nan, Turawa ko waɗanda suke 'yan ƙasar waje, idan suka zo da Wanau suka ga ana sayar da buhun gero naira 60,000, sai su ce a rinka siya 65,000 ko 70-70. Duk 'yan kasuwa sai su ƙi sayarwa a wannan farashin wa talaka, sai a koma ana sayarwa wannan kamfanin. Su kuma sun samu kuɗin a banza, tunda da dala suka zo sun canjar da ita, kuɗi ya zo da yawa, kuɗin mu bai da daraja da yawa, kuɗin zai samu, da haka su suke ɗaga farashin kayan.
Wani ne daban wanda zai sai kayan ya kai shi ƙasar waje, shi bai da asara ai. Da haka sai ya ce shi yanzu zai rinka siyan buhun shinkafa ko zai rinka siyan buhun masara a naira 65,000 biyar, alhali a kasuwa da ƙauyuka da sauransu bai wuce naira 50,000, 52 ba. To ya ɗaga dole farashin, sai ka ji an ce yau an wayi gari ai masara ta zama kaza, saboda waɗancan ne suke sayarwa a haka. Abin da suke ta mana kenan a ƙasar nan, suna ta wasa da hankalinmu. Amma duka wannan abun idan manyan ƙasar nan sun ga dama za su iya gyarawa, in gwamnati ta ga dama za ta iya gyarawa. Mu dai wallahi muna faɗa ne saboda mu sauke nauyi. Allah shine masani. Abubuwan da ake a ƙasar nan na rashin imani, na rashin tausayi, na rashin jin ƙayin talaka ya wuce duk inda kake tsammani gaba ɗaya. Mu ba ga tsaro ba, mu ba ga asibiti magani a asibiti ba, mu ba ga 'ya'yanmu mu kai su jami'a su yi karatu ba. Yanzu da yawa kwanan nan da jami'o'i suka ƙara kuɗin registration, dropping da aka samu na 'ya'yan talakawa da yawa sun faɗi sun zube, ba za su iya zuwa su biya kuɗin karatun jami'a ba. Ana ta tara masu zaman banza a gari. To kuma yanzu an kai ga abinci ma ba zai iya ciwa ba, kuma gashi baka da aminci, kana yawo a gari baka da aminci. To idan kun tara kuɗin nan ina za ku kai? Kowa ya saci kuɗi ya ce dala, kowa. Wallahi ina gaya muku, duk wanda yake yawo a ƙasan nan kuma yake fita ƙasashen waje, ya Saudiya, ya China, ya kaza ya kaza, wallahi malam duk inda ya je 'yan kasuwan da suke ƙasashen waje ɗin nan da suke sai da kasuwan san ɗan Najeriya da fasa dala. Sai a ce ai ɗan Najeriya ne zai zo a tsakiyar kasuwa sai ya zaro rafar dala guda ɗaya a cikin kasuwa zai ɓarke ta, da dala yake ciniki. Mu nan muna ta mutuwa da yunwa, can kuma ana ganin cewa muna cikin wadata. Yanzu ko a harami ka je, ko sallan nafila ko ibada kake a gefe, aka ce Najeriya, sai Balarabe ya ce ma dolar dolar. Wallahi ko a nan ƙasar Misira, Najeriya sai a ce dolar, da an ganka sai a ce dala dala, duk inda aka ga ɗan Najeriya. Wannan shine abin da yake faruwa. Saboda masu kuɗaɗen suna zuwa su keta dalar su yi abin da za su yi. Matarsa zai ɗauka 'yar shekara 17 amarya da ya ɗauke ta, ya ba ta rafa rafa ta dala, ta shiga kasuwa tana siyan awarwaro, tana siyan ɗan kunne, tana siyan kaya, ai ta sauke mata kayayyaki kawai da dala kawai, sai a ce canji nawa ne kawai. Wallahi da dala suke ciniki. A lokacin da 'ya'yan ƙasar suna mutuwa da yunwa, a lokacin da duk masallatanmu akan bara suke rayuwa. To jama'a wannan shine haƙiƙanin abin da yake faruwa. Akwai wasu abubuwan da ba za su faɗu ba. Da haka ni ana abin da nake kira, kamar yadda muke ta faɗa muna maimaitawa, malamai suna cewa ayi addu'a, ayi addu'a. Wallahi in ba ku yi addu'a a Najeriya ba akwai matsala. Mu yi addu'a, addu'a kan tafi ƙarfin komai. Allah ya taƙaita wannan masifar, saboda iya masifa malam in ta kawo gaba ka iya cin abinci fa akwai tashin hankali. Sannan 'yan kasuwanmu su ji tsoron Allah, masu sayan kaya da sayarwa. Yanzu haka yake kawai a kasuwa, kowane kaya kawai, kowane kaya kawai sai 'yan kasuwar kawai sai su tura, suna da shafin su a WhatsApp kawai sai a ce yanzu ta koma abu kaza, koma kaza, haka kawai akan iska ake ƙara kuɗin. In talaka ya je kawai yau in ka sai abu kaza, wallahi gobe ba kaza ka saye shi ba. Da ƙarin naira 10, naira 20, naira 100 ake, yanzu ƙarin dubu dubu kaza ake. Haka kawai fa yanzu ana sai da siminti naira 5,100 kaza fa ake sai da siminti. Yau siminti a Kano ana sai da shi naira 9,000. Guri masu ɗan sauƙi ne suke sai da shi naira 9,000, 8,500 ko da 700 siminti buhu ɗaya. To a irin jihohi su Borno, Maiduguri, Gombe da suke ɗan saukacen ƙasa, wallahi wani shi ya ce ai malam yanzu siminti 10,000 ne zaka bayar da wani abu, shi ma sai ka bi layi. Wake wani ya je zai saya a wata kasuwa, wallahi da kokawa ya sai waken, da kokawa naira 80,000, kusan 85 yanzu buhun wake ɗaya. Kar ka manta bai fi saura mana sati uku huɗu mu kama azumin watan Ramadana ba. Da ya mutane za su ci kosai, da ya mutane za su rayu? Suga naira dubu kusan 70 da wani abu ko 80. Kawai kullum abin tafiya yake, kuma ba wanda zai magana. Sai sun gama 'yan shekarun su zo suna zagayawa suna ba mu kuɗi muna zaɓen su. Kuɗi. Ɗan Najeriya bai san ciwon kansa ba har yanzu, talaka bai gane ba har yanzu. Ina gaya muku wallahi ina muku rantsuwa, talakan Najeriya bai gama fahimta ba har yanzu tukunna.
Har yanzu mai wannan abun zai iya zuwa bayan shekaru ya ɗauki kuɗi ya bashi ya zaɓe. Ko kwanan nan jiya, shekaran jiya an yi zaɓe, kuɗi aka raba. Dan yanzu 'yan siyasa ma sun fara cewa yau yaushe za ka ɓata lokaci kana yawon kamfen kana kaza, ba sai ka yi kamfen ba. Ranar zaɓe kawai da daddare ka sa briefcase ɗinka da kuɗaɗenka ka bi gida gida ka rarraba kuɗi ka gani, wallahi sai an zaɓe ka. Wanda ibada kuɗi kawai shi ake zaɓa. Shi yasa kuma za mu yi ta girman bala'i da masifa. Kuma za a wayi gari mutanen kirkin da suka cancanta su shiga siyasar mu zaɓe su ba za su iya shiga ba don ba su da kuɗin da za su baku. Kuma mai baku kuɗin ma sai ya gaji don bai isa ya wadatar da ku da yalwatar da ku ba. Yanzu waɗanda suka ba da kuɗin mutum ƙarare ke faɗa ce nawa na kashe a zaɓe na kaza ne, ya za a yi mun magana? Ba sa tunanin ku, ba ta ku suke yi ba, ba ta ku suke yi ba. To ni dai abin da zan faɗa da ƙarshe, mu dage da addu'a kurin a masallatai, a makarantu, a majalisai, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a. Kuma 'yan kasuwanmu su ji tsoron Allah su gyara. Hukumominmu na gwamnati ku ji tsoron Allah, za ku mutu, za ku tsaya gaban Allah. Manyan 'yan kasuwa da manyan 'yan siyasa da manya-manyan mutane, wallahi za ku tsaya gaban Allah. Wannan hali da mutane suke ciki, wallahi za ku yi bayani gaban Allah. Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.